Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa, product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wani lokaci zai bata ta arma, amma za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai riƙe mata mara ne hana ta haifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan lamuransa. Wani za gani ɗan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ƙi samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka. Kuma akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To ni yanda aiki na sha bamban, a ce kana jin ciwo, zan sa ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne sai lamarin yake da izinin Allah. Sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana. In kana so ka gane ni ne, wannan lambobin ne za ka riƙa ɗauka. Inan za ka tabbatar da ni ne ko ba ni ba ne. Ni ba ni yawo, ina Maraɗi kowane lokaci. In ka ji an ce ina wani gari ba ni ba ne, don mutane su ankara. A Maraɗi ina karce Maraɗi kwalliya. In ka zo hanya wadda ta miƙe ta yamma, daidai ƙarshen hanya za ka ga wata runwa ta kara, ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, za a gwada ma inda nake.
Wannan shirin da za ku kalla kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawa. Lukman. Lukman ɗana, ina son ka. Ina son rayuwarka. Ina son lafiyarka. Lukman, Allah ya tashi ka faɗa. Allah ya baka lafiya. Lukman, Allah ya baka tsawon rai. Lukman, Allah ya yaye maka wannan wahalar da kake ciki.
Ah, Hajiya Babba, wai me yake faruwa ne da yayi Lukman?
Sakamakon wannan Hali da rashin lafiyar da Lukman ke ciki. Ina son mai sanar muku cewar don ganin farin cikin Lukman da kuma samun lafiyar Lukman, na soke baikon da za a yi tsakanin Lukman da Ummi. Sai hali ya yi, sai yanda Allah ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarina, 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 Labarina.
Labarina, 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 oh Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina,
Labarina.
Na faɗa shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka.
Labarina,
Yayye ban so a yi kuka.
Labarina,
Na ce ban so a yi kuka.
Labarin duniya kenan. Wata rana darawa, wata rana ko a yau kokawa.
a yau
Billahi allazi la ilaha illa huwa labai. Wallahi ba ni ɗauka ba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa labai. Ba ni ɗauka ba wallahi. Wallahi ya labai. Shari'a kamar na rantsi da girman Allah labai ba ni ɗauka ba. Na rantsi da girman Allah. Ah ya labai ba zai bari ya labai. Wayo Allah na. Wallahi ya labai. Wallahi ba ni ɗauka ba ya labai.
Iliya,
Ya labai.
ko kai ka ɗauka ko ba kai ka ɗauka ba, mu umarni aka ba mu daga sama, mu kuma ka san aikinmu OBC ne, obey before complain.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa idan ni ɗauka da Allah ya sa na annabi. Shari'a kan wallahi ya labai.
Sallau, ɗaga shi.
Wannan ba zai tsaya kan kafafuwansa ba fa. Ka san fa wannan wurin a tsugunne yake ko kwanciya babu, kuma ya kun bi a wurin.
Ya labai, a kira Kambal da Sada da musulmi su ɗauke ni ya labai.
Samu wasu su ɗauke shi.
Okay sir.
Assalamu alaikum.
Da alaikum assalam wa rahmatullah. Zauna.
Gani sarki.
Zauna.
Wow!
Zauna, zauna, zauna.
Sarki, ban taɓa tsammanin wannan abun ba.
Haka yake ai. Shi rabo in ya tsago da kai to da kai kenan. Haka yake, za ki ga wasu suna ta bin sa a guje, shi kuma yana bin wasu. Wanda ya damu da shi in ya ga dama sai ya wani wanda ma bai damu ba kuma bai nema bai tambaya ba. Wannan aikin Ubangiji ne. Yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Sun karɓi waƙoƙinki kuma sun amince akan ke ce wacce za ki musu talla a ƙasa da ƙasashen Afirka. Kuma abin sha'awar sun yarda da tsarinmu na addinin Musulunci. Hasali ma in za ki tafi sun amince da miji ya yi rakiya ko kuma uba.
Alhamdulillah, Allah na gode ma, Allah na gode ma, sarki na gode maka.
Ba komai sa'a. Abin da za a yanzu za a je a haɗu domin sa hannu, sai kuma shirye-shiryen gaba shine na amsan kuɗi ko? Yawwa, nan na gaya miki aƙalla za ki samu kaman miliyan 100 dai insha Allah.
100 million naira.
Wallahi tallahi.
Aiki yanzu kana dan siyasa ba shi ba za ka samu.
Ni to har na ma gaji da zama a gida. Kullum sai dai kawai in zo nan majalisa in zo in zauna, ba wani inda nake zuwa. Fi sabilillahi ai ba zai yiwu ba.
Ai kai kwana kai kana da POS. Yanzu ni da nake a zaune ba POS ɗin ba komai.
To POS ɗin ina take kaiwa? ₦100 ne fa naira.
Mana ba dan halinmu ba.
Wallahi tallahi.
Nake zare kuma aka dan
Allah kai mana domin darajar ɗa ma'aiki.
Yanzu haka ma gida wai aure suka kira mu.
Faɗi ƙara magana zarar bunu. Salamu alaikum.
A
Allahu sarkin iyawa da iko da kudura da isa.
Your Excellency.
Babana Haruna. Ya kuke?
Kwana biyu.
Lahiya limi wallahi.
Ina gaskiya ka zubar da ajinka. Da girman ka kana yawo a ƙasa.
Ka ce me?
Ba jiniya ba komai excellency ba convoy, ina motar taka?
Kana magana wai na zub da ajina, ka ebo ka dawo min da ajin mana. Duk cikin area nan ba wanda ba shi da labarin na sai da mota ta na raba delegate kuɗin. Kuma dan ma House of Assembly na nema, amma kada ku samu wata matsala nan gaba zan nemi kujerar gwamna, a nan ne za a gane cewa eh karana ya kai tsaiko.
Allah mutumina, ka ci gaba da dagewa, insha Allah za ka kai ga nasara.
Kai ka fita. Wallahi abin da kamar wuya. It's not easy ba.
Allah mutumina,
Ai na rantse ma da Allah ko tun kafin in yi faci ya san shoulder zan sauka. Saboda duk inda ka ga delegate wa'annan 'ya'yan yaran wallahi ba su yi ba. Irin daɗin bakin da suka min da yanda suka dinga min haba haba duk inda na wuce, excellency, post excellency, kai ka ɗauka cewa ba abokin hamayya ta ƙuri'a bi ba zai samu ba. Ashe keken bera suka ɗauke ni suka ɗora ni suka kai ni daidai inda tarko yake, ji kake wabam cikin birma na faɗa. Don haka ni yanzu a zuciyata na gama observation, na gama nutsuwa tsab. Kawai yanzu abin da ya rage min shine zan fara waƙa.
Waƙa?
Tafi siyasa?
Waƙa? Ai waƙa baka shiga da ko sisin ka ba, da iya basirarka za ka yi amfani ka haɗo can ka haɗo nan gurin ka yi, da ka karɓa gurin al'umma sun fara jin ka, to shi kenan kakarka ta yanke saƙa, sai dai ka fara ganin cewa lamarin ka komai ya tafi daidai. Ka duba Sumayya nan fa muke yawo da ita a makaranta kwararo kwararo, amma yanzu gashi daga haɗuwarta da sarkin waƙa har ta yi making ta zama wani abu, ta zama celebrity, ga kuɗi ga isa ga komai. Kuma ba ma wannan ba, ka duba irin su Nazifi Asnanic, ire-iren sarkin waƙa, a cikinsa akwai wanda dala take kurjini? Duk cikin su babu wanda dala take kurjini. Yana karkacewa sai daga Benjamin and Roland. Wa yake da suna Benjamin? Kai koma wane ne ma?
Waƙar ma fa sai da ubangida, wa zai maka jagora?
Kuma fa wannan ma wata magana ce kai.
Ka gwada sarkin waƙa ma. Amma fa kar ka je masa haka. Ka yi waƙa mai zafi.
Malam, Allah ya ƙara ma kwana, ni har za a gaya mun abu mai zafi? Basira da kwakwalwar da Allah ya riga ya mun, duk abin da na sa a gaba ya nasara, ba kwana faɗuwa.
Ba nan take ba. Kuma kar ka je kai tsaye, sai mun ji waƙan in ta yi. Idan ba ta yi ba kawai ka share ka zo mu jona kasuwa mu ci gaba da siyo kalwa da gyaɗa kawai. Kasuwa?
Ni in koma sai da kalwa, in koma kasuwa ina siyo kalwa. Excellency, the whole excellency, ni in sai da kanwa. Allah ya kiyaye. Dan kasuwa sa idan ka anawa. Ko babu corona akwai shugabanni irin su babanmu. Ka ba hankali wallahi. Saboda haka ni da ganin nan gurin waƙa zan fara, kuma nan gaba kowa da kuke kallon ku gani na da ku sai kun cike fam, kun biyo layi, maybe ma kun je gurin manaja. Kai ku ganni ma dai a titi ku ga motoci na Excellency 1, Excellency 2, Excellency 3. In na fara jera motoci tun daga ƙofar ruwa har sai sun kai rijiyar lemo.
Iliya?
Yalla bai.
Na duba fayil ɗinka.
Na'am.
Na gani laifinka ba na sata ba ne.
Na'am.
Hasali ma sau biyu ana kawo ka prison saboda shiga sharru ba shanu. Ma'ana kana shiga abin da bai shafe ka ba.
Yalla bai, wannan ma abin da jagarin taimakon mai gaskiya ne kuma sai na
Ban tambaye ka ba. Ban tambaye ka wannan ba. Sambo. A mai da shi cikin 'yan uwansa. Kuma shugabanci an karɓa. Sai ka naɗa wanda ka nominating. Ka fahimce ni? Kuma hakan ba yana nufin ka wanke kanka ba ne.
Na'am yalla bai.
Amma kana iya komawa cikin 'yan uwanka. Ka yi iya binciken da za ka yi ka gano wanda ya saci wayata.
To a yalla bai, in Allah da kuwa za a yi.
Na sallame ka, a mai da shi.
Ni ga nake kaman ce ba zai bani sarauta gidan nan ba. Wallahi.
To ka ji me na ji ne?
A'a.
Muruci za a ba sarautar.
Muruci?
Kwarai kuwa.
Kaya na ka ji wannan balas.
Da kunne na ji yana faɗa wasu kambal.
Kambal?
Kwarai kuwa.
Confirm. Ruwa baya tsami banza. Dan jiya na ga chief ya kira Muruci sun shiga ofis ɗinsa.
Shi baya ƙaunata a gidan nan wallahi. Da ina raga masa, amma yanzu tun da na fahimci baya ƙaunata, zan fara yaƙi da shi.
Confirm.
Alaska.
Sai baba.
Ni fa a tarihi na duk wanda ya fara gaba da ni ba zai share ba.
Na sani.
Zan yi maganin ci.
Sai babu wallahi Allah.
Kambal ɗin banza, kambal ɗin
Wallahi tallahi na sani. Wallahi.
Ko sassaƙe ne
Muruci Allah an tuba, an tuba muruci. Ku ci gaba da aikin ku tunda ku ne ku kuke ku aka datsawa aiki ko?
To ka zauna mana Aliyu, kai ka fi so ka zo kan mutane ka tsaya ƙiƙam sai ka ce wani abin nan.
Daddy, gobe Sumayya za ta dawo.
I'm aware. Mun yi waya da likita na da na haɗa su tare, ya ce gobe za su dawo. Kuma ya ce ta samu sauƙi sosai. In fact, she has recovered completely.
Eh wallahi haka ma Rukayya ta gaya mu.
Yes.
Amma Daddy, ni fa wai shawarar da nake ba, kada a tsaya ana ɓata lokaci da ta da kawai a yi wata wata kawai ko wata ɗaya ne kawai a sa a ɗaura mana aure.
To ai Aliyu, ya kamata ka san duk abin da kake so shi nake yi. Ni a ɓangare na babu damuwa, but su ɓangaren su ba mu san shirin su ba, ba mu san kuma wani lokaci suka sa ba.
To Daddy, in ma ba su shirya ba mu sai mu shirya su ko?
A kana nufin za mu dictating musu abin da za su yi ne? Ita ma fa tana da iyaye, tana da uwa, tana da uba.
Daddy, ni fa wannan uban nata kawai dai sai a hankali, amma ni ko regarding ɗin shi ba na yi a matsayin wani abu na ku zo mu gani gaskiya.
To ko kana aikata babban kuskure. Ya kamata ka koyi yadda za ka girmama iyayen matarka, saboda ita ma in ta zo ta girmama mu.
Haka ne.
Yawwa.
Za a gyara insha Allah.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
My son.
Labarina.
Shashi. Sha yara. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja
Bangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan, in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Kato Square, Niger Street a Kanon mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai kadarta abin da ya so a lokacin da ya so. Wannan cibiya ta mu ta Alhikima a kullum ƙoƙarinta shine ta kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Daga cikin ƙoƙarinmu shine na buɗe sabon ofis ɗinmu a Jamhuriyar Nijar a cikin garin Damagaram. Wannan cibiya ta Alhikima insha Allahu tana ƙara sanar da al'umma a duk inda kake a faɗin duniya, magungunanmu suna iya iske ka cikin sauƙi. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar garin Katsina zan zo cikin garin Katsina ni da kaina ranar 5 ga watan 11 zuwa ranar 8 ga watan 11. Zan yi aiki na tsawon kwana 3 da izinin Allah. Haka zalika muna sanar da al'ummar birnin Gusau a jihar Zamfara kiraye-kirayen da suke yi na cibiyar Alhikima ta zo musu. To wannan cibiya mai albarka ta zo, kuma za mu fara aiki ne a 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Kuma mun buɗe babban reshenmu a cikin garin Gusau a nan kan hanyar Ƙauren Namoda kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar garin Sokoto insha Allahu zan zo cikin garin Sokoto ranar 20 ga watan 11 zuwa ranar 23 ga watan 11. Haka zalika zan sake zuwa birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa a ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11. Za mu gudanar da ayyukanmu na ba da magani da izinin Allah. A duk inda kake a faɗin duniya kana iya kiran wannan lambobin waya kai tsaye, kuma za mu aika maka magani har inda kake. Muna matuƙar godiya da jinjina ga al'ummar Jamhuriyar Nijar, musamman mutanen cikin garin Damagaram. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Eh, ina jin ki.
Sanadin labari.
Rukayya?
So kenan.
Wai ita Sumayya ce da kanta ta ce ki faɗa min haka?
Eh, ta ce tana so ka tare ta a airport gobe. Kana ɗaya daga cikin mutanen da take son fara gani.
Allahu akbar. Yata ta ce tana son ta gani. To yanzu dan Allah tana ina?
Zan haɗa ku, bari na koma ciki zan sake kiran ka.
To dan Allah ki haɗa ni da ita in ji muryar ta, kin ji? Na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya muku albarka.
So kenan sanadin labarina.
Alhamdulillah.
Baba, ai mun yi magana da ita ɗazun.
Allah? Masha Allahu. Bari in Allah ya yi dawowar ta lafiya, duk zan haɗa kawunan ku wuri ɗaya, mu zama zuri'a ɗaya.
Allahumma amin.
Talatuwa?
Na'am.
Talatuwa, na gode. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya muku albarka, Talatuwa.
Amin.
Wallahi abin surka min yake kamar in yi kuka kamar in yi dariya, na rasa me ke min daɗi.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi. Labarina, labarina.
A'a.
Naga ka tsaya. Ya isa ne?
A'a, wanda matsala da haka daidai kenan. Ai bari ki ji, idan ma kantin gabaki ɗaya za ki ɗauko ki zuba shi ana. Ni a guri na daidai ne.
Daman na san ai ka zuba mi ido ne kaga iya gudun ruwa na ko?
To gaskiya kuma da wannan. Abin da yasa gani ne ana ta ji da kaya, ana ji da kaya, ko tausayin aljihuna ba a ji.
Ai ni na san aljihun yayi Lukman. Mai ƙoƙarin ya ƙarar da aljihunka shine abin tausayi.
Ki daina faɗan haka kada mutanen su je su ji ki, ba ruwana. Ummi, ummi.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce a kan ki karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na ɗau laifi na tuba ki yafe min. Ban san harafi wanda zai sa ki guje min. In kin ka tafi so za ya sire min. Ban samu ba kamar kya tarin 'yan mata. Ban sare ba a san ki ina da matsirata. Ban shirya ba na bar ki akwai tarin wauta. Kina so na ni ma ina son ki kin sani.
Ni kan ka manta yadda ake kunna motar ne?
Ummi.
Na'am yayi Lukman.
Wato zuciyata tana gaya min cewa bani da 'yar uwa kamar ki.
To, lallai zuciyarka ta faɗa maka gaskiya.
Wato Ummi, duk da haƙurinki sai da na cutar da ki. Kuma lokacin da kika farfaɗo, kika tabbatar cewa da an dakatar da baikon, wannan bai sa kin canja mun ba a mu'amala tsakanin ni da ke.
Da ka bar magana nan yayi Lukman. An ce za a mana baiko, ka kwanta rashin lafiya. An fasa. Zuciyata ta kasa karɓar ƙaddarar. Ban san lokacin da na faɗi ba. Bayan hankali na ya dawo, sai na fuskanci Allah bai rubuta mana ni da kai za mu zama mata da miji ba. Don haka, lokaci yayi da za mu yi wa junanmu fatan alkhairi. Saboda ina ga hakan ya fi mana, mu ne ba mu sani ba.
Ummi.
Na'am yayi Lukman.
Wato wallahi da ina da iko da zuciyata, da na buɗe ta na cire Sumayya a cikin zuciyata, na maye gurbinki da ita. Sai dai mahaliccin zuciyar bai ba da damar haka ba.
Kai min fatan alkhairi kawai yayi Lukman. Allah Ubangiji ya kawo min sauƙin wannan jarrabawar.
Insha Allahu zuciyarki za ta samu nutsuwa. Amma ya labarin Haidar?
Ba ruwanka da wannan kuma.
Haba Ummi, ni fa ɗan uwanki ne. Ina ganin baki da mutumin da zaki shawara da shi da ya wuce ni. Ina gani lokaci yayi da ya dace ki amsa masa.
Ba na jin shi a zuciyata. Ba zan iya mai ƙarya ba.
To me yasa ba za ki gaya masa gaskiya ba?
Ka ji bambanci na da ku kenan. Ni idan na tabbatar gaskiyar da zan faɗa wa mutum za ta mai ciwo, to ba zan iya gaya mai ba. Sai dai shi ya fuskanta da kanshi. Idan ya gane, sai ya san me abin yi.
Bayan kaina ne ba, kai ma bayan kanka ba. Tsarin Allah ne, ba mai iya kauda shi. Ba wai matsayi ne ba, sannan ba girma ne ba. Halitta ne, ba mai iya canja shi. So kenan. So kenan sanadin
100 million naira. I can't believe it, baby.
Ai ba 100 million naira ɗin ba ne ba abin ji. Yawon ƙasashen duniya da za mu yi, ga kuma allowances, ga kuma ƙara sanin yawan mutane.
Garkuwa, duniya fa a yanzu ta fara shimfiɗa mana tabarma.
Sai ma kawai mi ɗare ɗare kenan ko?
Ka san me abin yi yanzu?
Sai kin faɗa, hajiya ta.
Ya kamata fa mu zo mu fara shirin auren nan, saboda ina so a gama komai da wuri domin mu keta hazo.
Gaskiya ne magana da kika faɗa. Ya kamata a zo a yi magana auren nan yanzu. Saboda kin ga sai na samu aikin ɗan rakiya ko? Mu ne nan, mu ne can.
A'a, ba rakiya za ka yi ba, aikin tsaro za ka yi.
Okay. Kin san wani abu ne? Wato rashin Sumayya a gurin nan kamar wata dama ce kika samu, ko in ce muka samu. Da a ce tana nan da tuni ba wannan abubuwan, da tuni ba mu samu wannan damakin da suke shigowa ba.
Da Allah ka daina mun maganan wannan mai bakar kafar. Ba na so. Ai da tana nan. Ta yiwu yanzu ni ba na wajen, saboda zamana da ita a gurin ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ok, to shikenan. Yanzu wace addu'a ya kamata mu yi mata? Allah ya bata lafiya ko kuma me?
Ai mi mata addu'a, Allah ya sa can ya fi nan. Akwai addu'an da ya fi wannan.
Shikenan. Baby, baby.
Umma, Allah ya sa kukan nan da kike kukan farin ciki ne.
Ni ma ban sani ba, Hajara. Na san dai akwai farin ciki da kuma tausayi a cikin zuciyata. Sannan akwai fargaba.
Umma, Sumayya ce fa za ta dawo. Idan akwai abin da zai samu mazauni a zuciyarki, ya kamata ya kasance farin ciki.
Haka ne, amma ina tausayin Sumayya da irin halin kunci da ciwo da ta samu kanta a ciki. Ban san ya rayuwarta za ta kasance ba idan ta dawo. Ko za ta iya cire damuwar rashin Mahmud, ta fawwala komai ta bar wa Allah, ta yi aurenta?
Umma, Umma, kin san fa Sumayya aure za ta yi, kuma ni za ta aura. So bai kamata a ce a gabana ku riƙa magana waɗansu tsofaffin samarinta har da waɗanda suka mutu ma, amma manta da su gabaki ɗaya. Gaskiya ni ba jin daɗi nake yi ba.
Da yake kai za ka aura wa kanka ko? Ni na bari.
Wai ba haka ba. Sakaho.
Sai baba.
Kai ne ka daɗe a gidan nan. Wai a cikin gandrobobin nan wane ne kake ganin ba sa shiri da chief?
Wannan abin ai a bayyane yake, baba. Ai duk gidan nan Oga Nura ne, ko ga maciji ba sa yi da cin.
Me ya haɗa su?
Eh, kawai ni wani lokaci na ji yana zazzaginsa, yana ce mai ya jira lokacinsa. Kuma sau da yawan lokuta za a ga ko ma wani taro nasu suke yi, za a ga gaba ɗaya ma ba sa magana, ba ma sa zama inuwa ɗaya ba.
Ai ko gobe zan ga Oga Nura.
Me za ka yi masa, baba?
A'a, ka dai jira gani mana. Ina gaya maka kwanan nan. Kun ga mu ɗan nan? Wallahi sai mun fi kowa jin daɗi a gidan nan. Kai ba ma gidan nan ba. Wallahi daɗin da za mu ji a gidan nan ko a waje muke ba za mu ji shi ba.
Ye?
A
Freedom.
Ka bari kawai.
Wani abun kunya ne kai ka riƙa kallon kanka ka ce wai kai ne mahaifin Sumayya. Wannan disgrace ne wallahi tallahi.
Ai ni na fi son kullum kai taimun wannan kallon. Ban son ko da dai da rana ɗaya ka kalle ni a matsayin mahaifin Sumayya. Dan duk da ka fare min kallon mahaifin Sumayya, to ni kuma burina ba zai cika a kanka ba. Bari in faɗa maka, wallahi Sumayya ba za ta auri yankan rake irin ka ba.
Aliyu, Aliyu, Aliyu.
Za ka ce Osoko?
Aliyu, ka bar ni da shi. Banni da shi. Ni ma na gaya maka kai ba mahaifin Sumayya ba ne, ba ubanta ba ne, da haka duk abin da za ka yi ka yi.
Umma, Umma, dan Allah kar ku yi yunkurin tara mana jama'a nan. Wannan fa ba gida ba ne. Ku bari abin nan ku yi a hankali.
Gaskiya ne baiwa Allah. Dan yanzu zamani ya zo, kana yin abu za ka gan shi a gari a bidiyo, mutane sun fito su ga suna yayata sharri. Sai dai Allah ya sauke mana wannan zamani.
Please. This is to announce the arrival of Qatar Airways MVC 619 from Sydney.
Umma, kin ga su Sumayya sun sauko.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Suna ina to, suna ina?
Ga su ne yanzu dai za su sauka.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Ka tabbata ɗan Audu akwai kuɗin nan a waje kamar yadda ka faɗa?
Haba, haba. Ranka ya daɗe, idan ma zan yi ƙarya ai ka san ba zan yi maka ƙarya ba. Wallahi ranka ya daɗe, idan ka haɗa kai da ni ina tabbatar maka kakakka ta yanke saƙa.
Ɗan Audu kenan. So, wani irin haɗin kai kake so mu yi?
Wato dama ranka ya daɗe so nake in sanar da kai irin rayuwa ta kashin dankali da ake fama da ita a gidan nan. Ka san Allah, wallahi duka manyan nan a kanka suke.
To ai, ɗan Audu, wannan ai ba wani sabon abu ba ne. A hankali ni ma zan girma.
Ranka ya daɗe, kai kake ganin haka, ka san ita rayuwa. Allah na tuba da yawan nisan gawa fari. Idan Allah ya ɗauki ranka baka kawo matsayin da kai ma za ka kai kana wadaƙar ba. Ai tun yanzu nake so mu haɗa kai domin da ni da kai don mu koya wa manyan gidan nan hankali. Abin da ya fi dacewa kenan. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. To, ban san shirinka ba. Menene shirinka? Kuma faɗa min me ribar shirin.
Ai ko yanzu nan zan faɗa maka. Wato kana ji ko?
Labarina, labarina.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, ba ni da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe kuma ku sha.
Ji mana.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen binciko magunguna ingantattu domin magance matsalolin da ke damun mutane na yau da kullum. Wannan cibiya tana magance matsala irin na harkar jinnu ko matsala na sihiri, kowanne irin asiri ne ko kuma kowanne irin iska ne a jikin mutum. Wannan cibiya na iya bakin ƙoƙari wajen magance waɗannan matsaloli da kuma matsala irin na hawan jini ko matsala na ciwon suga ko mai daɗewarsu a jikin mutum, muna ba da taimako ana warkewa insha Allahu. Muna ba da maganin da ya shafi ɓangaren hepatitis B ko kuma hepatitis type A ko type C. Muna ba da magani akan matsalan da ya shafi ɓangaren ciwon koda, kowanne irin ciwon koda ne.
'Yan uwana mata, dukkanin cututtukan da suke damunku kuna iya neman Annur Islamic domin ƙarin bayani ko kuma shawara.
Masturbation cleanser, wanda magani ne da ke magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon aikata istimna'i, wanda ke jawo kankancewar mazakuta ta ɗa namiji ko kuma ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa ko kuma rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau domin magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon masturbation. Wannan cibiya tamu ta buɗe sabon ofishi a cikin garin Difa, a nan anguwar Dubai, nan kusan masallaci biyu, sai kuma birnin Agadez inda muka koma nan bayan Rimbo kusan Rezo, a nan za a same mu insha Allah. Muna fatan samun waraka ga dukkanin wanda ya zo gurinmu.
Dole ki min waya mana ki ce in dawo gida. Wannan ya ka.
Yau ka manta girki na ne ni kan mai gida?
Wallahi ɗanɗanon ne ba iri ɗaya ba.
Oke, kana so ka ce ni ban iya girki ba kenan ko?
Ina zuwa.
Haba ‘yar uwa, me na ɗaga murya?
Ai bari ki ji, ba wani abu ba ne sirrin ɗanɗanon girki na in banda Dahir Kori. Dahir Kori shine yake sa girki na yayi ɗanɗano har miji ya sata hanya zai cika cikinsa, ke kina can kina zaune. Wannan shine sirrin Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Dahir Kori shine sirrin ɗanɗanon girki na.
Gaskiya ne, Dahir Kori.
Dahir
Kori.
Tabbas, ina mata masu son girkin siye ɗanɗano, ina mata masu son girkin siye daɗi, ina mata masu son girkin siye ƙamshi. Ku garzayo, ga dama ta same ku, wato shahararren kamfanin nan wanda ake kira da Dahir Kori Foda. Sun yunƙuro domin yi muku kayan girke-girke nau'i daban-daban me sa girki ƙamshi, wato Dahir Kori Foda. Sun zuba shi a mazubi kala daban-daban. Uwar gida, kar ki manta, idan kin je sayan Dahir Kori Foda, za ki gan shi a mazubi na roba, za ki gan shi a mazubi na leda, akwai leda karama, akwai leda babba. Tabbas Dahir Kori Foda sun zama zakaran gwajin dafi wajen sa kamshin girki, wajen ayatar da girki domin mai gida ya ji daɗin girkin uwar gida. Dahir Kori Foda suna da farashi mai rahusa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari. Za su iya tuntuɓar mu a bar mu kamar haka: 07030303190 ko kuma 07011118367. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Dahir Kori Foda, ko ne na ɗaya.
So kenan.
Alhamdulillah Sumayya. Allah sarki. Wayo Allah Sumayya.
Umma.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Sannu Sumayya.
Umma, na samu lafiya, babu abin da ke damuna yanzu.
Allah sarki Sumayya ta. Da dawowa. Allah na gode maka.
Umma.
Na'am.
Ina mahaifina yake?
Sumayya. Ni ce mahaifinki. Kuma ni ce mahaifiyarki. Ba ki da kowa a duniya sai ni.
Ni ne mahaifinki a Sumayya. Allah na gode maka. Kullum addu'a ta a duniya shine kada in mutu ban haɗa ido da ke ba. Allah na gode maka.
Umma, da gaske shine mahaifina?
Sumayya, Sumayya, ni ne mahaifinki. Na sani dole ki wannan tambaya saboda laifin da na yi a baya. Amma dan Allah ki yafe. Ki yafe mani Sumayya.
Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Dama kullum addu'a nake a rayuwata Allah kada ya ɗauke numfashina ban haɗu da mahaifina ba. Na ji daɗi sosai. Ba zan iya misalta farin cikin da na shiga ba a dalilin haɗuwata da kai yau.
Ni baki ganni ba ne ko kuma mai kike nufi da haka? Kake tunanin cewar zuwan ki na bakuwa wai zai sa in daga miki kafa, kin gane? I felt embarrassed yadda kika neglecting dina a gefe.
Ya haƙuri Presto, baka ga attention ina bai kan kowa ba sai kan iyayena. Ya haƙuri.
Rakiya, miƙo min jaka, miƙo min jaka in tura.
Rayuwa kadara ce kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya tafiyar mashi.
Yawa sannu.
Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.
Da sai ga kin da kawai ki kina tafiya a Najeriya. Yan kallo sun samu ido ya kace.
Mutum yana ina ga ina zuwa, ina zuwa.
Labarina, labarina.
Assalamu alaikum. Ranke daɗe, ɗan jarida ne.
Kai, stay away from my wife, please. Allah ba mu da lokacin matsaya muna magana da wani ɗan jarida.
Haba ranka ya daɗe. Ina so ya zamanto ni ne na farko wajen yaɗa da labarin nan. Hajiya, da Allah ki sa baki mana.
Sumayya, dan Allah, ko minti ɗaya ne ki dan bashi.
Ina jin ka.
Yawwa Malama Sumayya. Yanzu dai ganin ki da muka yi ya kore mana jita-jitan da ake cewa kin mutu ko kuma kin haukace. Ko me zaki iya faɗa akan wannan?
So babu abin da zan iya cewa iyaka in ce alhamdulillahi, kaddara ce kuma tana iya faɗawa kan kowa. A garin a kwato ni a hannun 'yan garkuwa da mutane matsala ta faru da ni, kuma sannan na je ƙasan Australia na zauna na yi jinya, kuma gashi na dawo lafiya.
To muna godiya da Allah, gashi dai yanzu ga Sumayya a gabana na cewa ko yaushe zaki iya faɗa masoyanki gaskiyar abin da ya faru da ke?
A gaskiya a yanzu ba zan iya cewa komai ba. Sai dai in ce kawai ina ƙara yi wa Allah godiya.
To alhamdulillah Malama Sumayya, yanzu yaushe ne masoyanki za su fara jin waƙoƙinki masu daɗi da sanya zukata da sanya jiki?
Gaskiya ba zan iya cewa komai a yanzu ba.
To masha Allah, Malama Sumayya, ya batun aure ko yanzu?
Jimana. Za ta yi aure ne nan da wata ɗaya kuma ni ne mijinta. Wannan shine amsar tambayar ka, za ka iya tafiya.
Ok, to ba matsala. Ina godiya. Insha Allah.
Sumayya masoyinki ne na hakika, ina bala'in son waƙoƙinki. Ki a ikon Allah kenan.
Allah sarki, na gode.
Kuma da ke da Sumayya ku shiga motar nan. Kai, ina mukullin nan?
The first lady is coming. The waƙa is back. You are highly welcome. All Nigerian People Party are waiting zuwanki.
Amma yau sannan, amma ina son in zauna da mahaifina.
A'a Sumayya, ni ba zan shiga wannan mota yaran ba. Ke ma da zaki shiga daraja ina jin kunyan mahaifin shi ne da ban baki kin shiga wannan motar.
Wai malam, da Allah me ya kaka nan wuri, me ka zo yi?
In ga gudan jini na, farin cikin zuciyata, babbar ƴa ta ɗaya tamkar da goma.
Baba Rabi, dan Allah kai haƙuri ka shiga mota mu tafi. Ba ka ganin idon mutane ne?
Hajara, kin samu guri a motar nan? Ku shiga ku je, zan same ku a gida.
Baba, wai me tsakaninka da shi ne?
Sumayya, yi haƙuri, wannan magana tana da tsawo, za mu zauna in muka zo gida. Ku kama hanya ku tafi.
Kai, zagayo ka shiga mota mu tafi.
Shugaba.
Saki hannunki.
Sake.
La, ga bidiyo ma. Kaga wasu hotunan ma. Gaske ne wallahi.
Bala, daga yau sau biyu za ka riƙa share min ofis ɗina. Da safe idan ka zo da kuma lokacin tashi in za ka tafi.
Ranki shi daɗe, to idan an yi na safe me amfanin kuma yin na yamma ɗin?
Ka dai ji abin da na faɗa maka ko? Fita ka bar min ofis ɗina.
Ya haƙuri.
Hello Lamari, wai ina ka je ne? Na dawo daga cin abinci, na tarar baka nan. Bayan ka san ina da aiki da kai, ni fa wallahi bana son irin wannan abu.
Kisa, ga wani labari.
Me ya faru?
Ɗau wayar ki maza maza ki hau Facebook ko Instagram ki duba abin da ke faruwa.
Ba zan duba ba. Ni I have no business da social media. Ni yanzu aikin da yake gabana ma ya ishe ni.
Akwai wani abu da zaki gani.
Me abun?
Babbar zakanya mai ƙarfin gaske, mai sa gabanta inda take so, mai tara hanyar kura.
Wa kenan?
Sumayya, Sumayya ta dawo.
Sumayya? Sumayya ta dawo? Ina? Ƙarya ne. Sumayya? Sumayya ta dawo?
Ki gaida Sumayya. Ki ce wa Umma ina mata murna kafin in ƙaraso insha Allah. Madalla. Ya ne?
Sarki, baka faɗa mana Sumayya za ta dawo ba.
Eh, na ɓoye maganan ne saboda in yi surprising ɗinku a lokaci ɗaya.
Wannan irin labarin ba zata haka? Ai sai zuciyar mutum ta buga. Yallaɓai, kana ganin Sumayya za ta dawo aiki kenan?
Wannan ai ba ni za a yi wa tambayan nan ba ko? Ita ce za ta duba ta gani. In ta ce ba za ta dawo ba, zaɓinta ne. In ta ce za ta ci gaba, zaɓinta ne. Ni ba zan mata dole ba ko? To a adana mata tambayan nan kan ta zo ko?
Sumayya ta dawo?
Ƙwarai kuwa, ko kina kokwanto ne?
A'a, ba komai.
To ki yanzu ki je ki gaya wa musu sauran. Ki je ki gaya wa kowa kafin an jima mu je mu yi musu murna ko?
To shikenan.
Ta Allah ya sa mu dace.
Kin ga Hajiya.
Ba yadda za a yi hankali ya ɗauki wannan. This is unbelievable. Ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai yiwu ba. Haba dan Allah dan Annabi.
Yayi kuma me yake faruwa ne?
Ya kamata a ce ko ba komai ta sanar da ni. Why, me yasa za a yi min haka? Idan ita Sumayya ba za ta sanar da ni ba, ya kamata Rukayya ta ɗauki waya ta kira ni ta sanar da ni. Me yasa za a yi min haka? Me yasa za a yi min haka?
Wai me za a sanar da kai ne?
A ce yanzu Sumayya ta dawo, a ce sai a gari nake ji, duk mutanen gari sai sun ji kafin ni na ji. Sabida Allah fa, a ce sai da mutanen gari suka ji sannan ni zan ji. A rasa wanda zai ɗauki waya ya kira ni a cikin su in Rukayya ba za ta yi ba. Ya kamata a ce Sumayya tun kafin ta taso ta sanar da ni cewa tana towa. Ba wanda ya sanar da ni a cikin su. God sake, sabida Allah da Annabi.
So kenan sanadin labarina.
Kima da wannan ya kamata.
Lukman, ina za ka tafi?
Gidan su Sumayya.
Sanadin labarina.
Allah ya kiyaye. Ka gaishe su.
Sanadin labarina.
Ummi.
Ina?
Ranki ya sosu ko?
A'a.
Ki yi haƙuri. Allah baya hana bawa abu idan ya san alheri ne a gare shi.
Tsarin Allah ne ba mai iya kauda
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ki aika. Ranka dai.
Ka shigo da wuri?
Eh.
Dama kai nake jira.
To.
Za ta aljihu. Ka ɓoye ta takar.
A'a. Ai na daɗe da yi mata maɓoya tun kafin ta zo. Eh.
Ai mun gama kuma ko sai me?
Yawwa. Abu na gaba, ina so da Allah a kira min Rabi.
Rabi?
Eh, tsohon sarkin gida da ya fita daga gidan nan ba?
A ina zan samo shi kuma yaushe zai zo ko me amfanin zuwansa?
Zan baka adireshinsa da inda za ka nemo shi.
Ka san hatsarin da ke tattare da abin da muke yi da kai kuwa?
Ranka da dai Oga Nura, ai kai haɗarin kawai ka sani. Eh, baka san kuma gwaɓinsa ba.
Ni kaga na san haɗarin na kusa, na kuma san gwaɓi da ribar da za mu samu daga ciki. Wallahi ina tabbatar maka Oga Nura. Bari su wuce na jana. Wallahi ina tabbatar maka Oga Nura, idan har muka yi aikin nan daidai, wallahi ka shigo gari ka sai ka yi gida, ka yi mota, ka auri mata zan kaɗe ɗiya irin wacce kake so. Ɗinki kuwa shadda gezina da duk wacce kake so wallahi ka fi ƙarfinta. Kai dai ka ci gaba da bani haɗin kai abin nan ya yi tukuna.
Ɗan Audu. Kai. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Bisa dukkan alamu dai akwai matsala ko?
An yanka ta tashi.
An yanka ta tashi kamar ya? Me yake faruwa?
Wai kana nufin baka san me ke faruwa ba?
Na san dai Sumayya ta dawo, sai me kuma to banda wannan?
Idan ka san Sumayya ta dawo, ai ka san mafarki na ya ƙare da kuma buri na ya zo ƙarshe. Me yasa baiwa Allah nan ba za ta rabu da ni ba ne? Wai me na tare mata? Ta zo gurin sana'a na ta hana ni sakat. Wai me ya dawo da Sumayya dan Allah?
Ba abin da za ta miki. Ko ta dawo ba lalle ne ta dawo waƙa ba. Ko ta dawo waƙa yanzu ba lalle ne ta zo ta fiki ba. Saboda halin da ta shiga yanzu na rayuwa.
Ta fi ni iyawa garkuwa. Idan ta dawo wallahi ba zan iya mata komai ba.
Idan ba za ki iya mata komai a waƙa ba, dole ne mu san abin da za mu shirya mata behind the scene. So kar ki damu kin ji? Wannan kamar gani nake zama no problem. Daina kuka da Allah mutu.
Sumayya, ga doctor yana kira.
Hello?
Hello, Sumaya. So you're finally at home.
Yeah, thank you very much for the concern and hospitality, doctor.
Oh, thank you, Sumaya. I hope you're feeling good now.
Yeah, everything is okay.
Okay, best regards. Please, I'll keep in touch.
Okay, no problem. Inshallah, I will. Ashi.
Sumayya.
Na'am.
Me kike so a kawo miki?
Ba na son komai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ka gaya wa Abba cewa ina godiya sosai.
A'a Aliyu, kar ka isar da wannan saƙon. Haba Sumayya. Ai bai kamata a ce saƙon gaisuwa da godiya za a tura ma Alhaji ba. Ai kamata ya a ce aje har gida a yi masa godiya domin ya cancanci haka.
Sai yaushe kuma?
Sai an jima, sai kuma gobe, sai kuma jibi. Dan ba zan ƙara yin 24 hours ban sake a idanuwana ba.
Ashe da gaske ne.
Da gaske ne me?
Sumayya ta dawo?
And so fucking what? Who are you? Kai fan ɗinta ne ko kuma makocinta ne?
Please, please.
Ki dakata da Allah. Lokaci yayi da za mu daina duk wata gasa a kanki. Dan ke ɗin mallaki na ci, ko ana so ko ba a so. Hey you, get out.
Ba zan fita ba na ce, na ce ba zan fita ba. Ba wani mahaluki da ya isa ya sa in fita. In ba wadda na zo don ita ba. Who the hell do you think you are?
Malamin Sabi'u ikon Allah,
Takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Mai taimakawa bayan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. Mutum Allah ya jarabci mutum idan ya shahe shi ya kashe mai gaba, ma'ana mazakuta, komai yake da shawa idan ya zo ya iyalin shi bai da ita. Share shi kenan, shi ke sa ana samun juna biyu yana zubewa. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaye a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Me? Wane Umar ɗin? Umar mijina? Ƙwarai da gaske.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare. Matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina, runtuma masa 1,100,500.
Eh?
Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu?
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin.
Na faɗo shi to ƙarfi na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai dama labarin duniya ke